الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan rana ta Talata, 14 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da ƙididdiga 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan Maris, March, 4th March, uku, to 3 ga watan March, 3 ga watan March, Maris, hijirar miladiya 2026. Jiya mun tsaya a muna tsakiyar ayoyin hukunci ko ayoyin hukunce-hukunce wanda aka yi muka yi magana akan cewa ana cewa a cikin Attaura akwai kaza, a cikin Attaura Allah ya ce kaza. To amma kuma a jiyan mun karanta maganganun malamai a nan akan cewa wato shari'ar Allah a cikin Alkur'ani a bayyana take. Ko da Allah ya yi referring to wasu mutane akan wata shari'a ta musamman, matuƙar Allah a cikin Ƙur'ani bai ce kaza a kai ba, to mu ma wannan abin wajibi ne akan mu, kuma shari'a ce akan mu. Shi sa Allah yake haka ta a Ƙur'ani. Amma akwai guraren da yake Allah ya yi taksisin wasu abubuwan. Misali a ce su, misali kamar yana cewa wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi azm. Waɗannan hukunce hukunce mu anan, wato mu a wannan shari'ar sai Allah ya ce mu kuma ya halasta mana waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗayan su, babu wani abu na haram a ciki. Har ma yake cewa duk wanda ya zo ya ce abu kaza a cikin abin da yake na an halatta muku nan na dabbobin ni'ima, kamar rago ko abin nan saniya ko tunkiya ko makamancin wannan, ya zo ya ce wannan abin nan ne haramun ne ga kaza, inda ke cewa wasu na cewa abu kaza haramun ne ga mata amma ya halasta ga maza. To duk waɗannan kawai shashi faɗi ne irin na mutane da kuma camfi. Amma a cikin rago, a cikin abin da Allah ya halasta mana, babu wani abu da yake haram a jikin dabbobin ni'ima da ya ware. Waɗannan samaniyat azwaj da aka magana a baya, min adh-dha'ani wa min al-baqari, min al-ma'azi wa min al-ibli. Waɗannan abubuwan guda huɗu, dangogi takwas wanda Qur'ani ya magana, dukkanin sun halatta a ci. Amma kaga a su a baya an ce banda ko da rago za su yanka, an haramta musu abin da yake naman gaba ɗaya, sai dai abin da gadon baya ya ɗauka. Za su yi gadon bayan su cire, sannan kuma su ɗauki abin da ya shafi saifa da kuma kayan ciki da ɗan wani abu da ba a sauran ko sai zama sun binne shi. Duk abin da yake da kofato kamar rago ko tunkiya ko makamancin wannan, wannan haramun ne su ci a can in ba kaza da kaza ba. Amma mu gaba da ya an halasta mana. Shi sa wasu ayoyin suka ce ga abin da yake aya, ga abin da yake halasta ne gare mu ga wannan al'ummar. To amma irin waɗannan ayoyin na hukunci da suka zo, abin da ya shafi jifa da kuma bulala da idan mutum ya yi wani laifi na musamman, da kuma wasu haddi kamar cire hannu ko yanke hannu, kamar a sare mutum kafa da kuma a sare masa hannu, saɓani ko tarnaƙi, duka waɗannan suna nan a Ƙur'ani. Gwargwadon laifin da ka yi, gwargwadon abin da za a yi maka, abin da aya ta nuna. Akwai abubuwan da yake kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yayi bayanin su a aikace ko yayi bayanin su a bayani, a magana.
Ya zanto cewa akwai wanda yake zartar masa da hukunci din. Shi manzo sallama ya zartar da wasu hukunce hukunce kamar na jifa din. Idan mutum yayi yana da aure, katangagge ne, mai aure ne, amma kuma sai ya je yayi barna, sai yayi zina. Saboda haka idan an zo za a jefe shi, manzo sallama ya jefe Ma'iz ibn Malik, ya kuma jefe Al-Ghamidiyya, wanda kowa san tarihin waɗannan mutanen. Al-Ghamidiyya mace ce da ta zo ta yi wannan laifin, ta zo ta ce da Annabi sallama, "Ya Rasulullah, na yi kaza, laqad asabtu haddan, na zo wato na samu abin da za a yi min haddi, na yi abin da za a yi min haddi." Annabi sallama ya ce, amma ta ce na zo, ta zo da ciki. Sai ce, "To ki tafi sai kin haifi yaron." Bayan ta haife shi, ta zo shi yana jariri. Ta ce, "Ga na dawo." Kace, "To ke wace ce ke?" Ta ce, "Ni ce wanda ta ce na yi kaza ɗin nan can wani lokaci, kace na je na haife." Sai ce, "To tafi sai kin yaye shi." Amma da ke imani ya ratsa zuciyarta, sai ta ƙara dawowa. Baiwa Allah, bayan kusan kaga an ja lokaci da yawa, ta ƙara dawowa. Ta ce ita ta zo a yi mata wannan haddin. Ta ce, aka ce ai yaro bai girma ba. Ta ce yana cin abinci da kansa, gashi ma da dan wani abu a hannunsa yana ci, yanzu zai iya ci, yana cin komai. Sai Annabi ya ce shi sai aka ce fa umira biha farujimat, sai aka ce a je a jefe ta. Lokacin da aka jefe ta, daga cikin sahabbai akwai wanda yayi wato jini ya fallatso masa, sai ya ce, "Kai, wannan mace kaza kaza," sai faɗo ta magana. Kamar misali, kaga mu an zo ana jefa mutumin da yake wanda ya laifi irin wannan zina, ke za mu ɗauka cewa mutumin banza ne, za mu ɗauka cewa kamar kafiri ne ma misali. Ka ce, "Kai, wannan an yi tsine ne, haka jininsa ya zubo mani." To sai Annabi ya ce, a Annabi ya ce, "Laqad tabat taubatan," wannan matar ta tuba ga Allah wani irin tuba wanda law qusimat baina 70 min ahli al-Madina, inda za a raba wannan tuban nata ga mutum 70 a yanzu, a lokacin da Annabi yake raye kenan, mutum 70 a mutanen Madina a raba musu wannan tuban nata, ya ce duk sai su shiga aljanna. Kaga kenan ashe idan mutum yayi laifi kuma aka tsaye masa da haddi, to wannan haddin wato wanke shi ke yi tas, ba shi da wani laifi kenan. Bayan an gama haddin, za a yi mutum sallah, ko za a yi masa sallah, kuma za a bizne shi a makabartar musulmi, kuma za a yi ta masa addu'a yadda ake wa kowanne mutum musulmi addu'a, kuma a masa fatan alheri, domin ya riga ya tsaya tsayin daka, ya yi rigima da zuciyarsa akan sai an tsaye da hukuncin Allah a kansa. Shine manzo Allah yake ce da su, "Ba ku gani ba annaha qad jarar bi nafsiha lillah, ba ga inda ta yi rigima da zuciyarta ba saboda Allah?" Malik, shi kuma Ma'iz ibn Malik da aka jefa da shi, na ba da labarinsa jiya. An sai ke cewa falan ma alsaqatul hijara, yayin da dutse ya masa tsanani, ya ji zafin duka, ya ji zafin jifa, sai ce walla hariban, sai ya gudu. Sai muka taro kansa, muka masa a tare a tare. Annabi yana kishigide, da ya ji labarin sai ce, sai tashi ya ce, "Me yasa kuka je kuka taro shi? Wace ku taro shi? Ai da kun ƙyale shi. Halla taraktumu, da kun ƙyale shi." To amma ina sun kaso shi. A wata riwayar, misali riwayar Bukhari ba ta yi maganar sallah ba, amma riwayar Muslim sai ce thumma salla alaihi, sai Annabi ya masa sallah. So kenan ana yi wa mutum sallah, wato mutum musulmi ne, ba wato ba za a ɗauke shi a matsayin kamar wani mummunan mutum wanda yake da shi da kafirci kamar ba su da bambanci ba. A'a, ba haka ba ne. Amma abin da shari'a ke nema shine idan ka lura da abu kaza ya faru ga wani mutum, irin wannan laifin, laifi na barna irin ta shafi zina ko kuma abin nan, in ka ga wannan, kamata ya a ce kai ka yi wa wanda ka gani abin nan nasiha, ka ja kunnensa, ka yi masa wa'azi tsakaninka da Allah. Kuma iya wannan ne kurum. Idan ka fita ka samu wani abokin ka ce, "A kai na gaba da wani lokaci kaza malam, sai ne masa wa'azi, ai kaji kaji abin da ya yi wani, amma na ja masa ayoyi da yawa." Kaga ka tona masa asiri, ka faɗa abin da shi da kake gaya wani ɗan me zai yi misali akai. Laifi ne wanda Allah aka yi wa. Kamata ya ce an ja kunnen mutum, an yi shiru, an bar magana. Shi kuma ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya canza ɗabi'a, ya ta yin istighfari, ya nemi Allah ya gafarta masa wannan laifin da ya yi. Allah mai gafarta zunubi ne kowane iri ne. Ina fata mun gane. So kada mu ɗauki mutane da laifi dan kawai mun ga wani yana kaza. Wani lokaci ma mu zato muke yi, wani lokaci ma zato ne kuram. A ce ai wani ka irin wa'annan mutanen ai kaza suke yi, sai ka ji ana ta yaɗa labarin da baka da tabbas a kansa. To duk lokacin da ka buɗe kalma ka yi ta, kai magana a kai, wannan kalmar wato an wakkala maka ita, tana nan a kanka. Allah zai tambaye ka akan me yasa ka faɗe ta. In akwai dalili, shikenan, sai Allah ma hukunci akan dalilin.
In babu dalili kuma za a maka hukunci akan ƙarya kuma da rashin dalilinka. So yana da haɗari ya zanto cewa abin nan, idan mutum ya laifi muna kallon sa a matsayin wani fajiri wanda kwata-kwata ba zai zama mutumin kirki ba. Ba haka ba ne. Duk ɗan adam da ka sani yana yin laifi. Duk ɗan adam, in ka cire annabawa, duk wani mutum komai girmansa yana laifi. Manzo sallama yana cewa kullu bani adama khata'un, dukkanin yan adam masu laifi ne. Wa khairul khata'in, waɗanda suka fi a cikin bayin Allah masu laifi su ne attawabun, wanda da sun yi suke cewa Allah ya gafarta mani. In ka ce Allah ya gafarta maka, zai gafarta maka. Amma kuma abin da ke taimakawa mutum ya zama ya rabu da laifi shine kusantuwa zuwa ga abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu abin da yake mai girma kamar tauhidin Allah subhanahu wataala. Wannan tauhidin shine abin da zai wanke katas. Tauhidi shine wanda zai ja ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tauhidi shine abin da zai haska maka ka gane yaya Allah yake, me yake so ka yi. Tauhidi shine wanda zai zanto cewa ya sa maka tsoron Allah. Duk umarnin da Allah ya zaka kai ka bi shi, duk hanin da Allah ya zaka kana kaucewa. Tauhidi shine zai nuna maka hanya, ya gane mai nuna maka gaskiya, ya kwadaitar da kai zuwa ga yinta, ya kuma nuna maka ƙarya, ya zanto ya tsoratar da kai gabarin wato kusantarta da kuma abin da yake nan laifi. Ba wai aka mutum ba da ba, amma za ka cewa idan ka riƙe tauhidin nan, wannan idan ka ce tauhidi, tauhidi shine addinin ba. Wannan tauhidi shine addinin musulunci gaba ɗaya. Ba wani abu wanda ya wuce musulunci shine tauhidi. Amma ya za ka rayu, to sai aka sa maka wasu ka'idoji, wasu abubuwa na rayuwa na shari'a, ga abin da za ka ga. Amma dai asalin addinin musulunci tauhidin Allah ne subhanahu wataala. Za mu ji a cikin wani ayoyin da za mu karanta yadda tauhidin nan ƙwaya ɗaya ne ko kuwa yana bambanta ne daga annabi zuwa annabi. Idan misali yanzu mun samu cewa zamanin Annabi Musa ba a ba su dama su yanka rago su cinye ragon ba. A duk abin da yake da aka yi fa ko kuma kofato, kamar saniya, kamar rago, kamar akuya, in sun yanka sai dai su riɗi bayansa, gadon bayan za su bi, sai su yanki su riɗe gadon bayan, shi za su cinye. Abin da suka riɗe din a sama shine zama halal ɗinsu. Ko kuma abin da yake abin da ya shafi irin su saifa, su abin nan, su hanta, wannan za su iya ci. Ko kuma abin da yake ya cakuɗe da jini, shi kaɗai za su ci, amma duk sauran abin da ya shafi jikin dabba za su je su zubar, wannan haramun ne a gurinsu. To amma haka mu Allah sai ɗaga mana kafa. Shi sa a cikin suratul Tauba yake cewa a rasul annabi al-ummi alladhi ne yajidu fi tawrati wal injil ko ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha ko wal me wa yawa ya kuma ɗauke musu israhum wal aglal allati kanat alaihim, ya ɗauke musu nauyi da kuma al aglal. Aglal shine abin da aka sama ya zama maka kamar an rataya maka shi ya hana ka sakat. To Allah sai ya zare maka sasari na sasarin cewa abu kaza haramun ne, abu kaza haramun ne, sai aka daure, aka cire mana su gaba ɗaya cak aka cire. Allah ya mana wannan abu, mun gode ma Allah subhanahu wataala da ba sa mana kugiya ko ina an tattare ba. Su ma wanda aka sa musu kugiya saboda matsiyata ne Yahudawa. Duk abin da aka yi sai sun karya Allah alƙawari, sai a sa musu kugiya. In suka yi wani abu sai aka karya alƙawari, sai aka sa musu wata kugiyar. Wato ya zama rayuwa ta zama musu ko ina akwai hukunci ko ina. Amma mu Allah sai ya zare wannan abin duka, sai ya cire saboda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya mana wannan rahamar kuma ya ba mu alkhairi da yawa. Saboda waɗannan ayoyin da ake karantawa, kada mu kalle su a matsayin ayoyi ne masu nauyi, masu girman gasken da cewa ba za a iya aiki da su ba. Suna da nauyi, suna da girma saboda magana Allah ne, amma suna da sauƙi wurin aikatawa in ka kiyaye dokokin Allah. Kuma muna da dama mu kiyaye dokokin Allah, muna dama, domin ba wani abu da Allah ya saukar a Qur'ani wanda ba za mu iya yin sa ba, babu wannan abu. So abin da ya kamata mu gane kenan dangane da waɗannan ayoyin da suke da za mu ringa jin su suna dan kawo abin nan, suna kawo farmaki sosai, musamman saboda yanayin da muke rayuwa a yanzu. Za ga cewa akwai abubuwa da kusan mun bai da abubuwan da suke haramun ma kamar ya zama halal a yanzu. Kusan ba wanda yake jin tsoron ya aikata wani abu a fili, ba ma jin tsoro yanzu. A da ko da muna yara, duk da dai abin din ne ba wai wani, amma ko da muna yara iri na muna mun lura, za ka cewa da wahala ka ga wani ya kamo hannun wata budurwa, saurayi ya kama hannun budurwa ya shigo cikin mutane yana wuce da hannunsa a hannunta, ko da kuwa ƙanwarsa ce ko budurwa ce, za ga ba ma haka. A da ba a yi saboda rashin da'a ne.
Amma yanzu a kasuwa ma za ka gansu sun danke hannu, ko har shaƙo wuya ake yi ana tafiya a cikin abin nan ya ce masa store, irin stores da ake za a sai abinci ko a sai wani abu haka, za ka sun shaƙo wuya suna tafiya. To da 'yan gayu ne, 'yan zamani ne, sun wayu ne, sun waye. To abubuwa sun cancanza. Irin wani abubuwa da zaka cewa abu ne wanda yake zuwa ga haramun, abu ne wanda yake aika zuwa yake kai mutum ga halaka, amma kuma duk mun mai da shi kamar ba na abu ba ne. Har ma in kai magana ko ka ga yaro ya sa wando rabin duwawu, ga wandon can ƙasa ya sauka a ƙasa, taka shi ba yake yi, amma duwan kuma ya fita. Ko sunansa asbi ne, ko asfiri ko asbi ne, ya sunansa as down, ka gani, as down. Ya raba duwawun gida biyu, rabi ya fito, rabi wani ma wanda ya riƙe shi yake dan lalata zai fi ɗauru, amma wai sai dai ya riƙe shi a hannu yana tafiya, ana babbaza kafa, ana baza kafa, ana tafiyar ma haka ake, ai dama ai hagu, ai dama ai hagu, ya riƙe wandan. Karmakalla. To duk wannan suna ganin kamar ci gaba ne. To abin da ba sani ba shine ka je Turai, in kana so ka tafi Turai, shiga Turai, ka shiga, ka je irin ba dai Ingila ba ce dai uwar Turawa, tafi Ingila ka gani waɗanda suke irin wannan rayuwar taka. Ka je ka misali ka yi tafiya a cikin train, a cikin jirgin ƙasa wanda suke na metropolitan trains ɗin nan nasu, ka shiga ka gani, ka zauna gurin dattijai tsofaffi irin wani yaran su zo wuce, ka ga yadda tsofaffin suke kallon su, kuma ka ɗan yi kuskus dan tsofaffin Turawa munafukai ne, akwai gulma, gulma bala'i ce da su. In dai zaka zauna gurin tsoho bature da ka ɗan masa magana kyas, to yanzu zai buɗe maka jakar munafunci, ya ta karanto maka abubuwa, ya ta maka labari, ya ta faɗa abubuwa da yawa, saboda ba shi da abokin hira, bai da shi. To yanzu kai ya samu kai ga kaɗan saurayi yana so ya baka labari, to wallahi har abin da zai cutar da kai sai ya gama shi a wannan ƙasar. Zai ce ma ka kiyaye kaza, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza, mu muna yara mun yi kaza, mun yi kaza, yanzu duba yadda abin da yara suke yi. Wannan ajiye wandon rabin duwawu, suna kallon ka a matsayin ɗan iska ne kai. Turawan. Mace tana tafiya kanta ba ɗan kwali, ba wani abu da ta rufe, ba mutum da kirki bace a gurinsu. Ka je Turai ka gani, ka je ka hira da su ka gani. Ka'idar shi ne cewa ana rufe kai, domin kai ba abu ne wanda za a bashi a buɗe ba. To amma ka zo ka kwaso, kana ganin wani gayu ne, ka sa sarka wanda ba gudu ba sarƙoƙi, ka sa gajeren wando, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, ko kai zaka iya shiga cikin kafa ɗaya, kuma wai gayu ne. Kuma ka taɓa wandon da sai ka ce ai wajen £200 ne wannan wandon, ba gaira ba dalili. To abubuwa ne wanda suke da haka ake dalilin ake fita daga tsarin Allah subhanahu wataala, sai a je a shiga wani yanayi kuma wanda ba za a iya fitowa ba. So dole sai ana jan hankali, ana nuna mutane wannan abubuwa din cewa dokokin Allah suna nan. Kada ka ga cewa kana musulmi kana abubuwa da yawa, duk wannan ayoyin da ake magana za a mutum kaza, a mutum kaza, ka ga ba a taɓe maka ba saboda ba a hukuncin shari'ar. Ka sani shi mai hukuncin, mai shari'ar, wanda ya halicce ka, mai Najeriya, mai duniyar, mai rayuwa gaba ɗaya na kallon ka, kuma ana rubuta komai. In ba a yi a nan ba, to a can za a tsaye da haddin, a can za a yi duk abin da ka sani sai an yi maka a can, wanda kuma a can baka san yaya abin yake ba, baka san ya za a fara ba, baka san ya za a kare ba. Allah ya kiyaye mu je malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة، ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Na'am, aya ta 44 da 45 na baya sun yi magana cewa Lallai an tabbatar a cikin Attaura cewa Attaura haske ne kuma shari'a ne. Sannan kuma an wajabta musu su kiyaye Attaura, su waɗanda aka ba Attaura. Sa'an nan kuma annabawa da Allah ya aiko suna aiki da Attaura akan Yahudawan da Allah ya aiko su gare su. Sa'an nan malamai wanda suke masana Allah suna yin aiki da Attaura, suna sanar da mutane abin da Allah yake so ko Allah ya yi umarni a cikin Attaura. Malamai da suke masu tarbiyya su ma suna irin wannan abin a lokaci guda. Sai aka ce wannan ya haska mana akan cewa abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akai shine dai abin da malamai suka gada. Ko manzon Allah sallama yana cewa malamai magada annabawa ne, al-anbiya al-ulama warathatul anbiya. Yace malamai magada annabawa ne, ba su gaji dinare da dirhami ba, ma'ana ba sun gaji naira da kobo ba ne da manyan gidaje. A ya ce innama warithul ilma, sun gaji ilimi ne. Faman akhadha bihi, duk wanda ya riƙe wannan ilimin da Allah ya zo da shi wa annabi, da Annabi sallama ya zo da shi daga Allah, wanda malaman addini na gaskiya suke karantarwa, to faqad akhadha bi hadhin wafir, ya riƙi wani rabo mai girman gaske. To waɗannan malamai kenan masu karantarwa tsakani da Allah. Duk da wani malami ya yi littafi tsakanin, ya bambanta tsakanin malamai na Allah da malamai na shaidan, tunda akwai su. Akwai malaman Allah wanda suke kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala, duk da cewa su ma suna yin kuskure, domin 'yan adam ne su, za su yi kuskure, za su yi wani abu na fahimtar su wanda ba lallai zama daidai ba, amma manufarsu kullum shine yin daidai. Wannan kuma Allah yana gafarta musu akan abin da suke da karantarwa. Domin manzon sallama yana cewa idan malami yayi ijtihadi, yayi abin nan, yayi ƙoƙarin fitar da wani opinion akan wani abu, sai ya kuskure, yana da lada cikakke kato guda ɗaya. In kuma yayi daidai, yana da manyan lada duma duma guda biyu. Kaga a kowanne abu da yayi shi bai faɗi ba, domin ƙoƙari yake fitar da mutane hukunci akan abin da Allah ya ce ko akan abin da manzon Allah sallama ya faɗa. Ayoyin da suka biyo ba suka magana akan cewa a cikin Attaura dai akwai kisasi. In ka kashe rai za a kashe, in ka taɓa hanci za a taɓa naka, in ka yage kunne za a yage naka, in ka karya haƙuri za a karya naka, idan ka ji mutum ciwo za a rama wannan jin ciwon da kai masa. Wannan kuma ya tabbata a cikin Alƙur'ani ma cewa tunda Allah bai ce to banda ku ba, to mu ma maganar the same haka take, haka take da mu, mu ma haka take. Ma'ana abin da aka faɗa muku a Ƙur'ani, in dai an faɗa wani annabi, ba kuma tantance ba kuma warewa aka ce banda ku ba, kuma ta shafe ku. A cikin Shura ko Allah na cewa lalle mun yi maka wahayi kamar da muka yi wa, ai mun yi maka wasiya, irin wasiyar da wato mun yi, an yi manzo sallama wasiya, in ji Allah. Mun yi maka wasici na abubuwa kamar da muka yi ba Annabi Nuhu wasici da wannan abin, muka yi ma Ibrahim wasici da wannan abin, muka yi ma Musa wasici da wannan abin, muka yi ma Isa wasici da wannan abin. To shine wa'annan abubuwa din. In ka ji abu a cikin Attaura an kashi nan gurin, ba ka ba ce ba haka ba ne, to har da mu a ciki. In ka ji abu a cikin Injila an kashi a nan, ba ka ba a ce ban da mu ba, to har da mu a ciki. Saboda haka to sai Allah ya ce bayan wannan annabawan da suka wuce na Banu Isra'il da kuma malamansu da suke karantar da su addini na ba da hukunce-hukuncen nan, gashi kuma yanzu a lokacin nan akwai Attaurar kuma ga hukuncin a ciki, amma suna dannewa, suna canzawa. To ga Qur'ani yanzu, ai sai kuma Allah ya aiko masa Annabi Isa, shi da shine ƙarshen annabawansu. Sai Allah ya ce wa qafaina ala atharihim, sai muka ƙarfafa bayan wannan annabawan da suka wuce na Banu Isra'il bi Isa ibn Maryam, aka aiko masa Annabi Isa dan Maryam. An ce Isa dan Maryam saboda ita ce mahaifiyarsa, ba shi da uba. Allah bai kaddara yana da uba ba, haka Allah ya halicce shi, ya tsara shi akan cewa zai zo babu uba. Sai aka ce Isa dan Maryamu. Ashe kenan ya halasta a kira mutumin da ba shi da uba wani dan wance, tunda ba san babansa ba, amma an san uwar. Ya halatta, ba damuwa. Wani dan Rabi. Yanzu in yana cikin abin nan aji, sai a ce Yunusa Rabi. Yayi. Sai wasu shekar makalla wasu ce. So babu laifi akan wannan abu dan mutum an kira shi da sunan uwarsa, amma dai an fi kiran mutum da sunan ubansa. To amma ba san uban ba, sai a kira uwar, tunda nan ba Allah ya ce Isa bin Maryama, Isa dan Maryamu, ita ce mahaifiyarsa. An ƙarfafa wannan annabawan da Annabi Isa, domin ya zo ya yi confirming abin da Attaura take magana a kai. Ya ce musaddiqan, a haka shi ma yana mai gaskata lima bayna yadayhi min at-taurati, abin da ya gabatu gare shi na Attaura. Ma'ana Attaura gaskiya ce, abubuwan da aka canza a cikin Attaura ga yadda suke, sai ya gyaggyara su. Allah ya aiko shi domin ya gyaggyara su, ya daidaita su.
Wa atainahu al-injila, bayan wannan kuma muka bashi littafi mai suna al-injil, ɗaya daga cikin littafan da aka saukar daga sama wanda yake mai tsarki, mai girma, littafin Allah ne al-injil, wanda mu musulmi wajibi ne mu yi imani da duk wani littafi da Allah ya saukar. Wajibi ne kada mu kalli wani littafi mu faɗi wata magana akan littafin Allah, kowanne iri ne, in dai Allah ya saukar da shi. Zabura, Attaura, Sufi Ibrahim ɗin nan da irin su magana annabi Ismail da ake cewa ya samu wasu abin nan, abin da shaidanu suka samu, wani abin da sauran takardun annabi Ismail, duk abin da aka ce an ambata a Qur'ani na littafi, wajibi ne mu yi imani da su cewa Allah ya saukar da su. Wajibi ne kuma mu ji suna da girma a wurinmu domin maganganun Allah ne. Amma ba za mu yi aiki da wani littafi a cikin littafan nan ba, sai dai mu yi aiki da wannan Alƙur'anin, domin shi ne abin da Allah ya wajabta mana mu yi aiki da shi. Kar ka je wani abu ya faru ka ce a kai yanzu kaga abin akwai matsala, saboda haka yanzu za ka yi aiki da Attaura, a ita ma littafin Allah ce. A'a, Qur'an dai da shi za a yi aiki da shi. Saboda haka aka bashi Injila. Fihi, a cikin Injilan nan akwai hudan, shari'a. Kun ga a can baya ma an ce anzala Taurata fiya hudan wa nur, ko haka aka ce wa anzala Taurata fiya hudan wa nur, mun saukar da Taura, a cikin ta akwai hudan wa nur. Nan ma sai ce wa atainahu al-injila fihi, a cikin ta akwai hudan wa nur, ita ma da shari'a da haske. Littafin Allah kenan. Inda littafin Allah ne ya zo, akwai shari'a a cikin sa. Littafin Allah kuma akwai haske, za su maka the light ake cewa, wanda yake light din zuciyar mutane ya kuma haska maka rayuwa. Wannan hasken da kake ganin sa, wato wani code ne wanda Allah yake amfani da shi, code ne wanda Allah yake amfani da shi wurin haskawa mutum zuciyarsa. Duk lokacin da karanta Alkur'ani, yi ƙoƙari ka yi ponder over the verse always, like wato travel around every corner of the verse. Dan zagaya, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka yi tunani mai kyau akan wannan ayar. Yi ƙoƙari ka buɗe zuciyarka, ka ce, "Ya Allah, haska mani me zan fahimta a wannan ayar." To yayin da Allah ya sauko maka wani nurun saƙa, haske mai dara, yana sauka a zuciyarka akan wani abu, sai ga wani abu ya buɗe maka, sai ka fahimci, okay, wannan ayar tana nufin kaza da kaza da kaza. Idan ma a ce kuma in ka gano za ka aikata wannan abin, duk abin da ka fahimta na addini ka aikata, zama yake tare da kai, zama yake, ba za ka manta shi ba, ko zai zama maka kamar ɗabi'a yau da gobe. Musamman an so, an fi son ya zanto cewa duk abin da Allah ya saukar na wahayi, ya zanto cewa muna ɗabbaka wannan wahayi, kamar da sahabbai suke yi. Idan aya ta sauka, suka ce ba kafin mu haddace ta ma sai mun gane me ya halal din, me ya haram din. Mun kasance idan abin nazalat ayatun, in wata aya ta sauka, ta'allamna halalaha wa haramaha wa ma yajibu an yuqafa indaha. Haka haka dan Umar ya ce, sai mun gano me, wato sai sun aikata ta kafin ba su haddace ta. To ala ayi halin muna haddace da wuri yanzu, mai ƙoƙari in mun karanta, mu ta ƙoƙarin sai mun ga, mu fahimci me Allah yake nufi a nan, mu je mu dawo, mu ƙara karantawa, mu ƙara karantawa, mu ƙara karantawa. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi da ya san haka zai daɗe a cikin kurkuku a daure, tunda a cikin kurkuku suka har ma ya bar duniya, ya ce da yayi wa Qur'ani wani irin shiri na musamman, da ba abin da zai karanta ban da shi. Yace duk lokacin da ya karanta Qur'ani, in ya dawo sai ya ga abubuwa sababbi, kuma sai ya ƙara ganin abubuwa sun ƙara buɗe masa a cikin tunani. Shi za ke cewa ka yawaita karanta Qur'ani a karamar kalla, ba ka da aiki banda yawan karanta shi, kai ta zuba masa karatu, kai ta yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Za kullum abin yana buɗe maka, yana buɗe ma, sai ga soyayya ka da Allah tana kuma ƙaruwa. Kullum kana so ka ji mai Allah ya ce da kai, domin kamar mai karanta Qur'ani kamar yana magana da Allah ne. Allah yana baka, yana magana da kai, kana karantawa, kana tunaninsa, kana karantawa, kana idan Allah rama ne. Akwai karatun riƙe tilawa, ba wannan karatun ba, karatun riƙe tilawa da bai yake wannan zuba shi kawai suke yi tar aro mika suna ta yin sa farar, wannan na riƙe tilawa ne daban yake. Akwai tunani na tafakkuri, wato ka zauna kana karantawa kuma kana tunaninsa, kana karanta kowace madda kana yin ta, kana ba kowace madda haƙi, kowane harafi kana karanta shi, duk abin da ya kamata ka yi, ka yi daidai. Ka gani, za ga kana tafiya tiryan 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 tiryan, sai ka ji daɗin wannan karatun, kuma Allah sai ya haska maka wani abu. Malamai suna cewa idan ka iya karatun Qur'ani, don manzon Allah ya ce almahiru ma'a safaratil kiramil barara. Shi almahir shine gwani a cikin Qur'ani, gwani na gwanaye, in yana karatu yana tare da mala'iku.
Kullum suna tare da shi. As-safaratu kiramul barara. Sai ce wallazi yatata'u fihi, amma mai tinja tinja irin mu wanda muna karatu yau ana yau wani gurin an sani, wani gurin ba a sani ba, ana tinja tinja. Sai ce lahu ajran, mutum za a bashi yankin lada guda biyu. Wasu malamai suka ce ladan haƙuri da juriya da tinja tinja bai kasa ba, bai ce ya daina ba, da kuma ladan karanta kowane harafi. Domin a farkon hadisi na cewa duk inda karanta harafi ɗaya kana da lada 10. To sai suka ce yanayin karatun manzon Allah a sallah, dukkanin sahabbai gaba ɗayan su kaf, duk sahabbai babu wanda ya saba a gurin ba da ruwayar ya manzon Allah yake karatun sallah. Suka ce kana ya qara'u faslan, yana karatu faslan, ma'ana yana rabe aya da aya, in yana rabe waƙafi da waƙafi, in ya samu waƙafi tsayawa yake yi, inda ake numfasawa ya numfasa, sai ya ja numfashi sannan sai ya ɗauka. Kuma suka ce wa kana ya muddu maddan, duk inda madda take sai ya yi ta, duk madda sai ya yi ta. Kuma yu'ti kulla harfin haqqahu, dukkanin harafi sai ya bashi haƙƙinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu misali ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kaga akwai shadda akan ba, ita kuma ba guda ɗaya bace, dobul ba ce a gurin. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba daidai kai ba. So idan da a gurin sallah, a cikin sallah kai irin wannan karatun wur baka ba kowane haƙƙi harafi haƙƙinsa, wannan sallar ba ta yi ba, wala ba ta yi ba, kwata-kwata ba ta yi ba. So dole sai ka ba kowane harafi haƙƙinsa. Shi sa ake cewa idan mutum zai karanta, in kana karatu a sallah ka zama mai nutsuwa, domin sallah wata ibada ce mai zaman kanta. Ko yaya wani abu ya samu matsala, to an samu matsala gaba ɗaya. So a ce a karatun Fatiha ka yi karatu a jagalgale, wannan Fatiha kuma in kai barinta, ka yi barin wannan raka'ar ko kuma sallar gaba ɗayanta. So ya kamata mu kiyaye wayannan abubuwa din. So an saukar da Alƙur'ani, Alƙur'anin nan karanta shi ake yi, shi sa sai ya zama mai suna Alƙur'an saboda yawan karantawa. Karanta shi ake yi, karantawa sa ba kadai ibada ne. To sai zanto cewa mu wannan al'ummar Alƙur'anin za mu ɗauka ya zanto mun mai da shi rayuwarmu, shine abin da Allah zai ce mu yi mu yi, abin da zai ce mu bari mu bari, ba za mu ɗauka a wani gurin ba. To amma sai Allah ke ba mu labari akan cewa waɗanda suka zo gabaninku duk an sauka musu da littafai. Na kusa kusa da ku shine Annabi Isa, shi ma an bashi Attaura, kuma a cikinta akwai haske, akwai kuma shari'a. Sai ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma Attaura tana, Injila tana gaskata abin da yake gabaninta, min Taura ce na Attaura, wa hudan, kuma dai shari'a ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne a cikinta, wa'azi ne a cikinta iya ganinka, lil muttaqina, ga masu taka tsantsan da al'amarin Allah. A cikin mutanen su can, wanda ya karanta Injila ya nutsu, za ga ya fi kusa da addini, ya fi karkatowa zuwa ga addinin Musulunci ya karɓa. Amma wanda baya karantawa bai gane ba, ko kuma ya karanta amma bai so ba, bai da ra'ayi, to za ga sai a hankali. Na yi hira da irin wa'annan kiristocin nan da suke masu abin nan, masu abin nan, fastoci, yawa fastoci, ladanai suke, limaman kiristoci. Ina da abokai da yawa daga cikinsu da yawa, inda in hira ta hira, idan ne musu tambaya ƙwaya ɗaya akan cewa shin me suka iya fahimta dangane da Attaura da wannan Injilar, me suka fahimta, in sun fahimce ta gaba ɗayanta, su fahimce ta gaba ɗayanta, su yi comparing da Alƙur'ani su gani me suka iya, ko abin da suke ji daga Ƙur'ani da addinin Musulunci, me za su ce? Wallahi kullum zaka san ce ai wallahi duk wanda ya karanta Injila ya fahimce ta, to ya san cewa Kiristanci abin nan da suke yanzu, abin da suke a yanzu ƙarya suke yi, ba addini ba ne. Wannan duk wajen mutum biyar sun mun confirming wannan, ko malaman kiristoci ne suka ce duk wanda ya kai matsayin pasto ya fahimci Injila, ya san kiristancin da yake ƙarya yake, ba addini ba ne, kawai dai yana yin da saboda business ne. Shi ita kuma rayuwa sai da kuɗi, saboda ka business kawai ake yi. To amma inda za su karkato su fahimci addini, sai sun san musuluncin nan daidai ne, sun sani, amma ba za su iya bari ba, saboda ai ya za a rayu kuma in suka bari, zai ba su kwabo da sisi, kuma yan uwansu ma za su kore, za su yi musu kaza. Wannan shi ne mafi yawa tsoro ne, da kuma tsoron talauci da tsoron yan uwa da tsoron mutane. Amma suna ganewa, saboda ai ita ayar Allah, ayar Allah ce, akar makalla ayar Allah da in ta ga wata ta san yar uwata ce. So da ka karanta Qur'ani, ka karanta wani tafi da ba za ka cewa suna da alaka a nan a wasu gurare da yawa.
Inda ko ba shi ba, ka san ba shi bane, domin kana cikin karanta Injila za ka ga cewa wata magana ta zo ka ce kai wani ai daga jin wannan magana ba ta Allah bace. Yadda ka saba da jin maganar Allah, ka san yadda yake magana sa, daga jin wata magana a ce Allah ne faɗa, za ka ce kai wannan daga jin kalmomin ma ba kalmomin Allah bane, ko ba haka bane? Kamar mutum ne babanka yana yawan, ka san magana mahaifinka, ran da aka ce mahaifinka ya ce kaza, za ka ce kai, a kalmomin baba babu irin wannan maganganun. Ana gane wannan ko da a mutane ma, ballantana ko magana Allah subhanahu wataala, ko ba da magana Allah ta yi daidai da magana mutum dan adam ba ta yi. To sai Allah ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. Lallai waɗanda aka ba Injila, lallai lallai su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikinsa. Wannan shine dalili. In an saukar da littafi, to dole ne waɗanda aka ba littafi dan su yi aiki da littafin nan. Wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda kuma duk wanda, wannan man din, man tana cikin huruf na umum, wato harful umum ce, tana cikin harfin ce min huruful umum, tana game kowa da kowa. In aka ce man, kowa ne ne shine man din, ma'anarta kowa ne, ta game kowa a cikin su wanda yake an sauka masa da Injila, kowa ne ne lallai yayi hukunci da ita. Idan bai hukunci da ita ba, fa ulaika humul fasiquna, waɗannan mutanen su ne fasikai. Mun ce alfisku shine alkhuruj an ta'atillah, ko mutum ya fita daga da'ar Allah shine alfisku. Mutum a ce ga kai kaza, shi kuma ya ki, to ya fita daga tsari. To in muka duba wannan ayoyin, zamu ga cewa akwai yawa wani guri an ce a baya nan, wasu wuri aka ce fa ulaka humul kafirun, fa ulaka humul zalimun, fa ulaka humul fasiqun, guda uku. Akwai ka'ida da malamai suka sawa da naga malam abin nan malam Uthaymin ya dan fito da su cewa ba a hukunta mutum idan bai aiki da Qur'ani ba sai da waɗannan dalilan. Na ɗaya shine mutum ya karanta ayar Qur'ani akan hukunci kaza kuma ya fahimce ta, ya gane cewa wannan abin ga yadda yake, ya fahimta sarai, amma kuma sai ya kau da kai, sai ya aiki da wani abu ba wannan ayar ba. To wannan dalili na ɗaya ya hau kansa cewa ya kama hanyar kafircewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum bayan ya karanta, mutum ya karanta abin da ya karanto a wani guri, kuma ya karanta abin da Allah ya ce a Qur'ani, kuma ya fahimci dukkaninsu gaba ɗaya guda biyun, amma sai a ransa sai ya ce na zaɓi na ajiye Ƙur'anin can, gara ne aiki da wannan maganar. To dalilin na biyu ya hau kansa akan cewa ya kama hanyar kafirci. Na uku shine ya karanta Alƙur'ani, ya karanta wani abu daban, amma sai ya ce a gaskiya Alƙur'ani a nan bai yi daidai ba, wancan abin shine ya daidai, saboda haka shine abin da ya kamata a yi aiki. Za ga abin kamar suna kama da juna fa, amma ba ɗaya suke ba gaskiya. Ya ce Ƙur'ani ba daidai yake a nan gurin, don aka a nan ba ma zai kwata-kwata ma ba zai yi ba wannan, saboda haka ba za mu aje Ƙur'ani a nan, gara mu ɗauki wannan, shine ya fi dacewa. To wannan ya kusa ƙarewa, ya kusa ƙure hanya akan kafircinsa. Na ƙarshe shine ya karanta Ƙur'anin, ya fahimce shi, ya gane me Allah yake so a yi, kuma ya tabbatar zai iya, amma gaba ɗaya sai ya tattare bil jumla, sai ya ce abin da na fahimta da rayuwata a yanzu shine zan karanta Ƙur'ani ne kawai dai a matsayin addini ne, wannan ba wani abu ne ba, amma zan yi aiki da waɗannan abubuwa ɗin, domin Ƙur'ani in ne aiki da shi gaba ɗaya ba za a samu daidaito ba, zai rikita, wato zai zama ya rikita abubuwa da yawa. Saboda haka shi akan kansa yana ganin cewa Ƙur'ani ana za a raba shi da rayuwa ne, a raba Ƙur'ani da rayuwa, kawai an karanta shi ne a matsayin wani abu, amma rayuwa kuma ga abin da za a yi da shi. To waɗannan suka tazaru suka haɗu gurin mutum akan mutum, to mutum ya zama kafiri wannan itlaqan, ya bar musulunci, wannan ya fita. Amma matuƙar waɗannan sharaɗan ba su haɗu ba, ba za ka ce mutum ya fice daga addini fit ba, sai dai zama kafirci ne duna kufur, wato kafirci ne ba kafirci babba ba, kafirci ne na laifi, sunansa mutum mai laifi. Saboda haka duk gaba ɗaya mu masu laifi ne, domin akwai abubuwan da duk ba ma yi, duk masu laifi ne mu, sunan mu masu sabo, masu saban Allah, domin ga abin da Qur'ani ya ce amma ba ma yi akan dokoki na rayuwa, to sunan mu masu sabo.
In muka zarce kuma muna ganin cewa har a gaba kuma zo ce kai gaba ɗaya ma Qur'ani magana a ƙyale shi, to mun zama kafaran gaske. Allah ya kiyaye. To sai Allah ya ce:
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Yayi arama, yayi. Qur'ani kenan ana kada shi yafi daɗi. Wato ya ce wa anzalna ilaykal kitaba, kuma ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle mun saukar maka da littafi wanda yake bil haqqi, da gaskiya. Allah ya saukar da Alqur'ani da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi kuma Qur'ani yana gaskata duk abin da ya zo kafin shi, na ya gaskata Attaura, ya gaskata Injila, ya ba da har ai akwai ma inda ake magana suhufi Ibrahim Musa ko shi ma an ba mu labarin Ibrahim ma yana da suhuf, yana da wasu littafai da aka bashi. Duka duk abin da Qur'ani ya faɗa, abin da aka zo, abin da Qur'ani ya faɗa na abin da ya shafi annabawa, ma'ana ya ba da labarin waɗannan annabawan da ya tabbatar da cewa annabawan sun zo, ya tabbatar da cewa abu kaza ya faru gare su. Qur'ani ya tabbatar da duk wannan abubuwa nan. Sai ce mai gaskatawa ne lima bayna yadayhi min alkitabi, na kowane littafi ma. Sai ce amma wa muhaiminan alaihi, shi Qur'ani sama yake da duk wani littafi da ka sani. Don mu gane wannan cewa Alqur'ani shi kuma ya girme su, ma'ana shine sama da kowane littafi. Domin mafi yawan annabawa, dukkanin annabawa ana aiko su ne zuwa ga mutanensu kadai. Wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi, annabi ya kasance ana aiko shi zuwa ga mutanensa. Ni ko ya ce, annabi ce wa bi'istu lin nasi kafa, ni ko aiko ni zuwa ga mutane duka, duk duniya aka aiko ni gare su, ba ma mutane ba, har aljanun ma. Ga ayoyi na irin su wa israfana ilayka nafara min al-jinni sabil qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallahi ila qaumin mundirin. Ga sunan ayoyi ne suke maka bayani akan cewa annabi ya yi tattauna kuma ya ja hankalin aljanu. So annabi sallama a sadan kuma shari'arsa da ta zo tun daga nan har abin da za a ce ranar ƙarshe, wannan ƙur'ani da shi ne zai aikin, sai zama muhaiminan alaihi, shine sama da dukkanin wani littafi. So alƙur'ani muhaiminan ne, wato sama yake da kowane littafi, ya girme su. Sai Allah ya ce fahkum bainahum bima anzalallah. Saboda ya kai annabi Muhammad, kai hukunci ga mutane ga abin da Allah ya saukar maka. Me kenan? Cewa manzo sallama zai yi hukunci da alƙur'ani. Abin da kai Allah zai, manzo Allah sai kalli ayoyi Sai ce ga abin da Allah ya ce akan wannan, sai ya maka hukunci akan sa, shikenan. Wala tattabi', kada ka bi ahwa'ahum, soye-soyen zukatan mutane, amma ja'aka min alhaqqi, ya raba ka ko su raba ka da abin da ya zo maka na gaskiya. Kada ka haka. Wato kada ya zanto cewa san zuciyar shi mutum dan adam, kada ya zama san zuciyarsa ta hana shi bin Allah. Dan gashi Allah ya gaya manzon sallallahu alaihi wasallam cewa kada ka bi maganganun mutane da soye-soyen zukatansu su baka wani ra'ayi wanda zai raba ka da abin da na aiko maka. Kada ka bi su. Kenan malami kada ya bi mutane gurin son zuciya, ya faɗa abin da Allah ya ce, ya faɗa da kalmomin da mutane za su fahimta. Shikenan. Kada kuma ka zo garin faɗa ka zo ka faɗi wani abu gurin akan mutane bayan iliminsu bai kai wannan abun ba a matsayinka na malam. Misali, abin da kake magana tsakaninka da abokan karatunka ko masu ilimi daban da abin da zaka zo ka sami mu jahilai jahilai ka zo ka gaya mana maganganu daban ne. In ka zo ka faɗa mana wata magana ba za mu gane ba. Ko saboda haka ku malamai ku yi magana ku ta malamai a can, amma idan kun zo gurin mu ku gaya mana maganganun da za mu iya fahimta da kalmomin da za mu gane da kuma abubuwan da ake so mu yi gwargwado a hankali a hankali a hankali, muna ƙara ilimi, muna ƙara hawa sama, muna ƙara ilimi, muna ƙara hawa sama, sai ga wata rana mun zama muna gane komai. Amma ba ka ɗauko karatu jibgege ka zo ka sauke wanda yake fara fahimta addini yanzu ko ke fara fahimta, ba zai gane ba. Sannan idan ka zo yin karatu ba sai ka yi son zuciya ba, a'a, duk karatu da ka sani yana shiga ko ina. Amma yanda za a yi wa mutum wa'azi idan malami ne ko ɗalibin ilimi ne daban da yanda za a yi wa mutum wa'azi idan irinmu ne gaba gari daban. Domin in za ka magana da malami ko da mai ilimi akwai abin da za ka faɗa masa, kuma ka kawo masa wasu abubuwa, kuma in ka yanke wani abu ma ya gane ƙarshen don ya karanta. Amma irin mu gaba garin mutane in ka zo sai ka mana bayani filla filla, in ka ɗau aya kai ta ƙarshe, kai ta ƙarshe, inda hadisi ne kai shi ƙarshe, inda bayanin malamai kawo mana su duka, sannan sai kuma ka baje mana ƙwarya ka ce to wannan rayuwa kuma ga yadda ya kamata a yi ta, domin Allah da annabi sun ce kaza kaza, to sai Allah ya sa ma abu da sai zo mun fahimta. Amma ba sai mutum ya yi kauce-kauce ba, domin kauce-kauce da ƙoƙarin yin bayane-bayane da sai ja ka zo ka rabu da Allah, kuma ka bar abin da Allah yake nufi a matsayinka na malami. Saboda haka sai aka ce da manzon sallama kada ka bi soyayya zuciyar mutane dan kasra baka da abin da Allah ya saukar maka da Qur'ani. Li kullin, gaba ɗayan ku, ga kowanne annabi a cikin ku, ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kowanne annabi mun sanya masa shari'arsa daban, wa minhajan, da tsarin rayuwarsa kuma daban. To kaga wannan ayar ta ce kowanne annabi akwai shari'arsa daban take, kowanne annabi kuma tsarin rayuwarsa shi ma daban yake, amma addinin ba ɗaya ne. Shi sa anan akwai wani hadisi na ashe Sahih Bukhari wanda abin nan ne, kafin shi Alqur'ani ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wa tajtanibu tagut. Allah ya ce lallai mun tashi mun aiko ga kowace al'umma, an aiko mata annabi ba manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, mun aiko ma kowace al'umma manzo wanda zai gargade ta. Ya zo da me? An ibudullaha. Wannan shine abin da kowane annabi ke da shi, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku kauce ma bauta wa dagutu. Dagutu shine duk wani abu da ba Allah ba wanda ake girmamawa, girmamawa irin yadda ake girmama Allah, ko ake san sa kamar da ake san Allah, ko ake bin umarnin sa kamar da ake bin umarnin Allah. To duk ko menene shi, ku rabu da shi, ku riƙe Allah, ku so Allah, ku girmama Allah, ku bauta ma Allah, ku ɗauki kuma umarnin Allah subhanahu wata'ala, ku masa biyayya. To wannan ake so, kowanne annabi ya zo da wannan. Kuma wannan cewa a bauta wa Allah din shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko ashhadu anna kowanne annabi ne ma rasulullah. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wanda za a bauta da gaskiya sai shi, ka da wannan ashhadu an la ilaha, na yi shaida babu wani abin da ya cancanta a bauta masa illallah, sai Allah. To ka sani wannan tana da ka'idoji guda bakwai.
Tana da sharaɗi guda bakwai. Idan wannan sharaɗin naka bai cika ba, to wannan la ilaha illallah naka tana da tasgaro, tana da rauni, ba ta da ƙwari. Sharaɗin farko shine al'ilmu, ka san Allah subhanahu wa ta'ala, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka san wane ne Allah. Allah abin bautarka ne, Allah mahalicinka ne, Allah shine mai ƙarfi da iko, Allah shine mai tasarrufi, Allah shine abin bautawa. Ka san wannan al'ilmu. Wasidqu, abu na biyu, ka gaskata Allah, kai ka zama mai gaskiya, ka zanto cewa kai mutum ne mai gaskiya a abin da ka faɗa dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Na yi imani zan bauta wa Allah, wannan da gaske ne, da gaske nake yi, zan bi manzon Allah sallallahu a matsayin annabi na, zan masa biyayya, wannan da gaske ne. To wannan gaskiyar, abin da kaso kake yi sai ya zama akwai gaskiya, wato da gaske kake, ba ƙarya kake yi ba. Shi kuma Allah yana gaskata wanda yake da gaskiya. In baka da gaskiya, Allah zai watsar da kai a imaninka da ayyukanka. Na uku shine al-yaqinu, ya zama kana ka sakankance a ranka cewa zuciyarka ko sofa ne babu da kan cewa Allah nan shi zaka bautawa, ko sofa ne babu cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi zaka aikata shi iyayenka, baka da wani kaikayi wanda ya zama wani abin ya zama rasakh wa nasakh, ya riga ya nasu, ya kwanta a cikin zuciyarka, ya zauna daram, al-yaqinu. Na huɗu shine wato ya zata cewa akwai al-ikhlas, kana da ikhlasi, wato kana yi ne saboda Allah ɗin kurum. Wannan a cikin mutane ne, ba a cikin mutane ba ne, kai kaɗai ne, kai da matarka ne, wa a'a, kana yi ne saboda Allah, ba kana yi ne domin wani ya gani ba, ba kuma kana yi ne domin ka burge ba, a'a, ba kuma kana yi ne domin a jika ba, domin Allah kake yi. Ko menene kuwa ka yi saboda Allah. Nan na ba mu labarin nan cewa akwai daga cikin sahabbai wanda matarsa ma bata san yana sallolin dare ba, saboda baya yin kwaramniya, kada ta ji ta ce, ah, suwana akwai sallah, baya so, baya so, so ke kurum Allah ya gani. To da abin da zaka yi zan cewa akwai wannan ikhlasin. Abu na biyar shine alhubbu, so da ƙauna. Ka so Allah, ka ƙaunaci Allah subhanahu wataala, ka so Allah sama da komai. Babu wanda yake da imani a cikinmu sai wanda ya so Allah da manzansa sama da son uwa da uba da 'ya'ya da duk wani mutum a duniya. Ka so Allah. San Allah kuma daban yake ba da san mutum fa, bayan Allah. San Allah daban yake, ƴan uwana, da san mutum. San Allah so ne na abauta masa, na abin da yake so shi za a yi, ba tare da na samu ba da zaɓi, ba ni da ko mai zo daga Allah ne na karɓa, mai daɗi ne, mara daɗi ne na karɓa, mai sauƙi ne, mai wahala ne na karɓa, zan iya ba zan iya ba, zan nemi Allah ya taimaka min, in dai Allah ne shi da kawai zan jaraba. Wannan shine so da ƙauna. Kuma ko da Allah zai aikata maka ayyukan da yake aikatawa wanda ba za ka ji daɗi ba, wannan san baya raguwa. In ya ga dama ya kashe maka uba da safe, ana kuka, ya kashe uwar da yamma, gobe da safe ya ɗora maka ciwon ciki, jibi ko baka da kosisi, duk ba shi ke yi ba. To kar ka ji komai. A wannan san yana nan, domin ka san shi Allah Allah ne, shi kuma fa'alun ne lima yurid. Kana zo a canza maka lissafi, irin wayannan masu tunanin wannan masu tunanin masu aiki da tunani, a za shi da ka. To in kai in kana ta bauta Allah, ni na fi ka lafiya, na fi ka kuɗi, na fi ka walwala, ni haka ni ba matsanta kaina ba. A'a, ni ba na don taimakon Allah ne, zan je ne sallah dai da aka ce ni zan yi sallah, amma duk wani abu da kai ne na taimakon Allah ba zan ba. In ya ga dama zai taimaka kansa, zai taimaka mutanensa, in bai ga dama kuma ka ƙyale shi. Kai da ka matsanta kanka shi nan kullum ake kenan sallah, kullum ake kenan tahajjudi, kullum ake karatun Qur'ani, gashi nan har yanzu kana na a talauce. Ai ana faɗa ai. To wannan shedan ne, shedan ne abin nan a cikin mutane lamba ɗaya, wanda zai halakar da kai, ya sa ka rabu da Allah, sai kuma ya zama san Allah sai fara raguwa a zuciyarka. Wani mutum yana cewa inna Allaha ma'a salihina hukuman alaihim waqi'iyyan wa ma'a tali'ina waqi'iyyan alaihim hukuman, cewa Allah yana tare da a kai irin kadariya wannan ne, abin nan kadariya, wai Allah yana tare da salihan bayi, amma a cikin littafin, a cikin Qur'ani zaka ce wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, haka zaka duk inda mu'mine za mu taimake su, amma kawai wannan a rubuce ne, Ba wani yake ba, haka yace, ba wani yake ba. Domin inda yana yi, ya za a ce Turawa sun fi mu ƙarfi? Yanzu ga yanzu Amerika tana kaza, ko yanzu idan wanda zaka ce Amerika da inda ta ɗauko sai ga ana ƙasa, ana jin tsoro, ta kai hari guri kaza ta bata, ta je Libya musulmi ne ta bata, ta je Iraki musulmi ne ta bata, ta je Afghanistan musulmi ne ta bata, ta shiga Sudan musulmi ne ta bata, ta je Algeria musulmi ne ta yi rikici, ta je Morocco, ta Najeriya ma gashi kala biyu ne, wani ɓangaren musulmi ne, wani ɓangaren musulmi ba, ta zo ta shiga gurin musulmin tana kai hari. Duk wannan tunanin zai iya zo maka a kanka, a ce to anya Allah nan ko yana ma san musulmin nan kwa? To irin wannan rubutun ne. Sai ce amma wa ba'a tali'ina ala matsali'ina waqi'ina alaihim hukuman, amma yana tare da matsiyata wanda sai arna tare da su yake, amma a waqi'in abin da ke faruwa yau da gobe, amma a rubuce kuma za ga a Qur'ani sai ce shi baya son su, yana ganin amma ba haka ba ne. Wannan idea mutane da yawa sun ɗauke ta. Ina da aboki da yake da wannan idea, wallahi bawan Allah, Allah ya yi masa. Za mu zauna mai ta musu da shi, ai ta fafatawa da shi, kuma wallahi hafizi ne tarau yake ga ma Qur'ani ko gezo baya yi. Wani lokaci ba sai da kai dai fasara ke ma hadda nan daddade na goge ta saboda bai da wani amfani ne akan nan, amma hadda ta ƙi goguwa. Ko da yake akwai ɗan taɓa hankali tare da shi dama, akwai taɓa hankali, amma dai wannan abin ya shige shi ƙwarai da gaske. To irin wannan abin da so mu gane shi ne, duk inda musulmi ya rabu da Allah, to Allah sai ya jarabe shi. Son Allah ne da musulmi ya sa ma Allah yake jaraba mu don mu gane cewa duk lokacin da muka rabu da Allah, to Allah sai ya bar wani abu ya same mu domin mu koma mu waiwaya kan cewa wannan abin da muka yi ne ya sa wannan abin ya faru. Kuma ganin wani abin da yake faruwa a duniya, a ce Amerika ta danne kaza, ta danne kaza, wallahi idan musulmin nan za su yi wani su gyara imaninsu, su sai su ta labaninsu, wallahi ba a yi a baya ba, an yi a baya yi. Kama cire zamanin sahabbai dan wannan annabi ne ya masu tarbiyya, cire wannan lokacin ma, ɗauko lokacin su Genghis Khan, zamanin su Holako, lokacin da Tatar da Mongol suka ringa shigowa ƙasashen musulmi ta fuskar Spain, wajen Umdurman, su abin nan Jiliqiya, su ina ne suka shigo suka yi barna, suka zo har lokacin da samu Mamalik a nan Masar. Bayi ne ƙarƙashin Salah, ƙarƙashin abin nan wani sarki a nan, damar sunansa wallahi, na sultana ba yake, na manta sunansa, amma dai bayi ne aka yi train ɗin suka zama dakarun sojoji su huɗu. Wannan bayan a cikinsu ne a lokacin da ya Tatar suka ringa shigowa, a lokacin musulmi sun rarrabu, abin nan Baghdad daban take, kuma tana yaƙar 'yar uwarta a duk inda take. Misali 'yar uwarsu musulmi za su yaƙi Masar ɗin, su ma musulmi ne, za su yaƙi abin nan irin su Karak, su ma musulmi ne, za su yaƙi abin nan Palestine, su ma musulmi ne. Wato musulmi ne suke yaƙar musulmi, a je a kai hari, a arna, a ɗaibo mutane, a ce an mai da su bayi. Musulmi da musulmi ba sun rarraba kawunansu. A lokacin Tatar suka shigo, Tatar suka shigo, duk inda suka shiga sai su yi kisan wulaƙanci. A zamanin Genghis Khan ya tura babban sojansa shine Holako ya shigo nan. Shi Holako ma yana kiransa Malakal Muluk, shine sarkin sarakuna. Duk inda ya tunkara sai ya kai ƙarshe wallahi. Ba shi da imani, ko ba su ƙara zarta bai da imani. Gemun sama raba shi gida biyu, aka ɗaure shi, aka masa wannan kitso. Idansa kawai in ya kalle ka sai ka ga mutuwa a cikin idansa. Azzalimi ne lamba ɗaya, ba wanda ya ƙi a duniya irin musulmi. Amma a cikin waɗannan dakarun, Saifuddin Qutus shine a lokacin a Masar. A Rukunuddin Baybars shi kuma yana tayawa tayawa, yana so ya haɗa kan musulmi, abin ya dame shi, ya haɗa kan wannan sarkin, yana so a haɗu a yaƙi abin nan, sun ƙi haɗuwa. Haushi ya ishe shi, sai kuma ya riga ya yi faɗa da Qutus, sai ya baro garin, saboda Qutus ya kashe shugaban da ya koya musu yaƙi, shine Farisuddin Aqta'i, ya kashe shi. Shi kuma ya je ji haushinsa akan wannan ya bar garin. To yanzu dole ya koma can, sai koma can ya nemi dai a yi sulhu, a zauna lafiya, a haɗu a yaƙi abin da yake tunkara musulmi, a bar duk wani difference a rabu da shi. Suka haɗu nan ma kuma duk da haka dai ya so ya kashe shi, shi ma ƙarshe dai Allah ya ba su dama shi aka kashe Qutuz ɗin, shi kuma sai zama shine sultan ɗin. To yana zama shugaban musulmi da duniya, shikenan sai ya haɗe kan kowa da kowa, ya hukunta wanda zai hukunta, kowa ya zama ƙarƙashin daula ɗaya. Tatar na shigowa ya musu ƙofar rago, shi ya halaka Holako da ƴaƴansa, shi ya yaye su gaba ɗaya, ya zubar da su a baya, saboda sun gyara imani, sun daidaita. Inda musulmi za su daidaita imanin su, wani abun da kake da sallah duk abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Yanzu na Allah zai ba da nasara.
Allah subhanahu ya ba mu dacewa, kada da zo da za da yi digression da yawa. To shi cewa kowanne an ba su shari'a, an ba su kuma tsarin rayuwa. Sai manzo Allah ya ce a hadithin Bukhari na Abu Huraira, sai ce ana aulan nasu bi Isa ibn Maryam, a cikin kitabu ahadith al-anbiya, inda Bukhari fitar da shi kitabu, shi kuma Muslim fitar da shi a cikin kitabul fadail, cewa ana ni annabi Muhammad aula bin nasi min Isa ibn Maryam, na fi cancanta, ni ne mafi cancanta, domin ni ne mafi makusanci da annabi Isa fiye da kowane mutum a duniya, domin shi annabin Allah ne, ni ma annabin Allah ne. Allah ya bashi littafi, ni ma ban littafi. Littafinsa ya nuna cewa zan zo, littafi na nuna cewa an yi Isa, kuma littafinsa daidai gaskiya ne. Saboda ni na fi cancanta da kowa fiye da, wato a gurin Isa, fiye da kowane mutum. Sai ce al'anbiya su annabawa, ma'ashar al'anbiya, a wata riwaya dukkanin taron annabawa, a wata riwaya ya ce inna nahnu al'anbiya, a wata riwaya ya ce inna ma'ashar al'anbiya, duk su zo ruwayoyin cewa annabawa gaba ɗayansu. Sai ce ummahatuhum shatta, iyayensu mata daban-daban suke. Wa nahnu ikhwatu akhil abinna wa nahnu ikhwatun ali allat, mu ƴan uwa ne uba ɗaya. Wai babansu annabi Adam ne babansu mana. Annabi Adam shi da farkon annabi ko an aiko shi annabi a gurin ko da ba san kawo nan. Annabin shi ne annabin farko, kuma shi ne baban kowa, uban mu ɗaya. Ma'ana in ka ɗauke shi a matsayin baban ɗaya annabi Adam, ko kuma dai ce la'alla ikhwatul la'alla ƴan uwa ne wanda suke da tushe ƙwaya ɗaya, ma'ana tushen su shine tushen tauhidi, da tauhidi suke zuwa. Kowane annabi da wannan tauhidin ƙwaya ɗaya, addinin musulunci iri ɗaya suke zuwa da shi, ba wani bambanci. Sai ce amma ummahatuhum shatta, iyayensu daban-daban suke, wa dinuhum wahid, addinin su ƙwaya ɗaya ne. Ma'ana iyayenmu mata kowanne da wadda ta haife shi, wadda ta haife kuma da irin yadda ta tsara maka rayuwa na yaranka. In ka ɗauki yare kana shi ne abin da kake rayuwa da shi. In ka ɗauki fasarar wannan kana iya cewa shi ita ce shari'ar da aka ba kowane annabi, amma addinin ƙwaya ɗaya ne. Shi ne ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai ce amma laisa baini wa bainahu nabi, tsakanina da annabi Isa ba wani annabi. Wannan ya gwada cewa annabi Isa shine ƙarshen annabin Yahudawa, annabin Banu Isra'il. Annabi Muhammad kuma shine annabin ƙarshe duk duniya. Muna ganin ya kamata mu tsaya a nan gaskiya, kada mu ja da yawa. Bari mu bashi iya nan, ma tashi gobe akan ta. Wa anzalna ilayka alkitaba ay wa abadan wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi insha Allah musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Allah ubangiji ya ba mu ladan abin da muka karanta, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da mu akan wannan addini ko babu fahimtar sa, ya sa mu gane addinin musulunci dan ya ko babu ikon aikata shi, karanta shi da fahimtarsa, da kuma isar da shi sakonsa zuwa wani wuri.